Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe babban jami'in ƙungiyar Hezbollah Haitham Ali a wani hari da ta kai Beirut, babban birnin Lebanon. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce mutane akalla biyar aka kashe a harin, tare da raunata wasu 28. Wannan ne karan farko da Isra'ila ta kai hari Beirut a cikin wata ɗaya. Kawo yanzu dai babu wata sanarwa da ke tabbatar da wannan ikirari na dakarun Isra'ila, ko dai daga Hezbollah ko kuma daga gwamnatin Lebanon. Wakilan Ukraine da Amurka sun ce an samu ci gaba a ƙoƙarin aiwatar da shirin shugaba Donald Trump na kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ana samun nasarar tattaunawar da ke gudana a kan batun, yayin da babban wakilin Ukraine Andriy Yermak ke cewa da alama za a cimma nasara. Gwamnatin Ukraine dai na ci gaba da juya baya ga buƙatar Rasha mai neman a ƙwace wasu sassa daga cikinta, wato a matsayin sharuɗan zaman lafiya da ake neman kullawa. Kalaman masu shiga tsakanin dai sun yi hannun riga da saƙon da shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta da ke cewa babu armashi a tattaunawar da ke gudana. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce an ceto mutane 38 da aka yi garkuwa da su a wajen ibadar su a jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar. Shugaba Tinubu ya jinjina wa jami'an tsaron ƙasar a bisa nasarar ceto mutanen da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ranar Talata da ta gabata. Wannan na zuwa ne yayin da gwamnati ke cewa ta ceto wasu mutane 50 daga cikin 'yan makaranta da aka yi garkuwa da su a jihar Neja ta tsakiyar ƙasar. Shugaba Tinubu ya ce ya soke duk wasu harkokin da ke gabansa domin tunkarar wato kalubalen tsaro da ake ƙara kamari a baya-bayan nan, musamman a arewacin ƙasar. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya rufe taron ƙungiyar G20 inda ya jaddada cewa daftarin da aka samar daga taron wata alama ce da ke nuna sabon haɗin kan duniya domin kawo ci gaba. Taron ya amince da daftarin yaƙi da sauyin yanayi a duniya, duk kuwa da rashin goyon bayan da aka samu daga Amurka wadda ta ƙaurace wa taron. Ƙauracewar da Amurka ta yi wa taron ta biyo bayan zargin da shugaba Trump ya yi cewa ana kashe fararen hula a Afirka ta Kudu. Alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta samu koma baya bayan wannan zargi da shugaba Trump ya yi. 'Yan sanda a Afirka ta Kudu sun fara bincike a kan korafin da aka gabatar kan diyar tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma, wadda ake zargi da taimakawa masu ɗaukar soji da za su yi aiki a Rasha. 'Yan uwan Miss Zuma ce, wato 'yar uwar Miss Zuma ce ta shigar da korafi a kanta, inda ta ce 'yar uwar ta da wasu mutane biyu sun tsara yadda za a kai wasu mutane a 'yan ƙasar Afirka ta Kudu har su 20 cikin Rasha a watan Yulin da ya gabata, inda aka fake da cewa sun tafi ɗaukar horo ne, amma daga bisani aka shigar da su cikin sojin Rasha. Ta ce an tilastawa mutanen shiga aikin soja a Rasha, inda aka tura su fagen daga a Ukraine. Wannan zargi ya shayar da cece kuce a fagen siyasar Afirka ta Kudu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A watakil aka ji tun a labaran duniya, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce an ceto mutane 38 da aka yi garkuwa da su a wajen bautarsu a jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar. Shugaba Tinubu ya jinjina wa jami'an tsaron ƙasar bisa nasarar ceto mutanen da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su tun a ranar Talata da ta gabata. Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, ya yi mani ƙarin bayani akan yadda aka ceto mutanen.
Hanyoyin da jami'an tsaro da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro da rundunar soja da 'yan sanda a ƙarƙashin shi wannan kulawa ta shugaban ƙasa kai tsaye aka samu su waɗannan mutane 38 aka dawo da su cikin iyalansu.
Tambayar da mutanen ƙasa ke ta yi shine wace hanya aka bi aka kuɓutar da su, har ma wasu na zargin kila an biya kuɗi ne aka anso su.
Ka san wato ko ina a duniya duk inda aka ce an yi garkuwa da mutum abu ne wanda yake mai matuƙar haɗarin gaske ƙwarai da gaske. Domin rayuwar shi wannan mutumin tana cikin haɗari, kuma su waɗanda suka yi yin garkuwan nan sun san da haka, shi ya sa ma.
Suke garkuwa, saboda ita dama kanta kalmar garkuwa da ɗan adam ɗin, wato zai zama wani shinge ne da za a iya amfani da shi, saboda duk wanda ya nan garkuwar zai amfani da mutumin ne ya zama masa wani shinge na yanda jami'an tsaro ko kuma duk wani wanda zai iya amfani da ƙarfi zai yi taka tsantsan. To an bi hanyoyi na taka tsantsan ne domin ba abu ba ne da zaka je ka buɗe wuta ko ka je ka yi ka saki bom, domin idan ka ce zaka yi irin haka zai iya saka rayuwarsu a cikin haɗari. To amma akwai dabaru, yawanci duk duniya akwai waɗanda sun ƙware ƙwarai akan wannan fanni, ba kuma a Najeriya ko Afirka kaɗai ba, wanda ake maganar wato kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Abu ne wanda yake ilimi ne na musamman, wanda kuma ba lallai sai an fito an ce gashi gashi dalla dalla abin da aka yi amfani da shi ba.
Amma 'yan ƙasa suna ganin kamar haƙƙin su ne su san matakan da aka bi, ko da ba a faɗi masa gabaki ɗaya ba, su samu tabbacin cewa ba a biyan kuɗi ake anso waɗannan, domin akwai zargin cewa kuɗin da ake ba masu garkuwa da mutanen nan suna ana anso waɗanda suka garkuwa da su, shi ke tunzura su suna ƙara samun damar su ƙara ƙarfi, su ƙara dawowa su ƙara garkuwa da wasu.
Ai gwamnati ta haramta biyan kuɗin fansa. To kaga kuma mai dokar bacci ai ba za a ce ya zo ya buge da gyangyaɗi ba, saboda kamar yadda ka faɗa ba, biyan kuɗin fansa yana da illa, yana ƙara ba wasu waɗanda suke yin garkuwa ɗin ƙarfi, da domin za su iya amfani da wannan kuɗin su yi wasu abubuwan da za su ƙara musu ƙarfi. So ana ƙoƙarin a kowane irin yanayi a guji biyan kuɗi domin gudun kada waɗannan mutane ya zamana an ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Mutanen da aka anso ɗin wani hali suke ciki yanzu?
Da yake yanzu kusan da yammacin nan ne suka samu aka fito da su, amma dai kusan rahotannin da muke samu na farko-farko shine babu wani wanda ya samu wani mummunan rauni ko kuma ya salwanta, dukkaninsu sun fito cikin ƙoshin lafiya.
Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya Bola Tinubu kenan. To yanzu haka shugaban na Najeriya yana can yana wata ganawa da shugabannin tsaron ƙasar. Sai a tara a shirye-shiryenmu na gaba domin jin cikakken bayani. Yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya.
Ƙwararrun likitocin cututtuka da kiwon lafiyar mata sun bayyana ɓari a matsayin ɗaya daga cikin manyan dalilan da ke sawa a yau mace wankin ciki. Kuma wata makala da aka wallafa a watan Mayun shekarar 2021 ta bayyana cewa a faɗin duniya ana samun ɓari kimanin miliyan 23 duk shekara. Amma ba dukkan ɓari ne yake sawa dole sai an yi wankin ciki ba, kamar yadda za ku ji a bayanin da wata likitar mata ta yi mini ta dandalin sada zumunta na WhatsApp. Dr. Maryam Suleiman, wadda ke aiki da asibitin Abdullahi Wase da ke jihar Kano a arewa maso yammacin Najeriya, ta fara ne da bayanin abin da suke kira wankin ciki a likitance.
Wankin mahaifa, wanda Hausawa suka fi kira da wankin ciki, wani ɗan ƙaramin aiki ne da ake yi domin a kwashe wani abu da yake cikin mahaifar mace, mafi akasari kamar ciki da ya lalace ko kuma ɗan ya riga ya mutu da ƙanƙantar shi, so yana buƙatar a fitar da shi. To shine ake yin wannan ɗan ƙaramin aikin, ana amfani da wata ƴar ƙaramar na'ura a kwashe wannan abin da yake cikin mahaifar mace. So Hausawa sun fi kiran shi da wankin ciki, amma a zahiri ba cikin ake wankewa ba, mahaifar ce ake kwashe abin da yake cikinta.
To likita, me ke janyo a yau mace wankin ciki?
Yawanci abin da yake kawowa a yi wankin ciki ya danganci matsaloli da mata kan samu na ɓari. Ɓarin nan zai iya kasancewa ta yi ta fitar da wani daga cikin juna biyun, amma ba duka ne ya fita ba. Zai janyo wannan sai an yi mata wankin ciki an kwashe sauran abin da ya rage a mahaifar. Wani lokacin kuma yaran ke mutuwa da wurwuri a cikin cikin, abin da muke kira missed abortion. So shi ma yakan janyo wani lokacin sai an yi wankin cikin an kwashe sauran abin da ya rage. Wasu kuma wani lokacin ma akan yi amfani da shi bayan mace ta haihu, ƙila akwai wani ɗan saura abu na mabiya da bai gama fita ba, daga baya ya sa ta take fitar da take zub da jini, wannan ma yakan janyo a yi wankin ciki. Amma dai mafi akasari an fi yin shi ne ga mata da suka yi ɓari, kuma yana da shi ma kusan lokaci da aka fi, misali cikin da yake ƙasa da sati 12, wato ƙasa da wata 3, yawanci shi ne ya fi buƙatar a yi wankin cikin a fitar da sauran abin da ya rage, ko kuma ma a cire cikin gabaki ɗaya saboda wani dalili.
To shin akwai wasu hanyoyi na magance waɗannan dalilai da kika zayyana ba kuma tare da an yi wa mace wankin ciki ba?
Da yake ana ta bincike ana gano cewa akwai wasu magunguna da akan yi amfani da su wanda za a iya gujewa ko kaucewa wankin cikin.
Za a iya ba wa mace waɗannan magungunan da za su fitar da cikin suma, kuma za su sa mahaifar ta yi ta ƙoƙarin fitar da abin da yake cikinta. Kuma akan sami dacewa ƙwarai da gaske, domin wani lokacin yakan kai kamar kusan kashi 98 ma a cikin 100 za su samu wannan cikin ya fita ba tare da an yi musu wankin cikin ba. Sai dai akwai wasu matakai da ake duba a auna tukuna da yanayin da ita kanta macen ta zo da halin da take ciki. Duk wannan yana da kamar tasiri wurin zaɓar wani hanya za a yi amfani da ita, shin magungunan za a bata ko kuma wankin cikin za a yi. Kuma shi magani yana da kamar aƙalla da kaɗan kaɗan yake fitarwa, amma shi wankin ciki yana da kamar advantage ko kuma yana da ya ɗan fi amfani da maganin, domin shi za a iya kwashe komai a lokaci guda. Kusan in aka kwashe komai, za ki ga kusan kwana 1 ko 2 ma mace jinin ya ɗauke gabaki ɗaya, kuma komanta ya koma daidai yanda ya kamata. Wataƙila kafin wasu 'yan satuttuka ma al'ada ta dawo yanda ya kamata. So akwai dai abubuwa da matakai da ake dubawa a ga wanne ne zai fi dacewa da mace. Shin za a iya bata magani ta yi amfani da shi, ko ko a'a zai fi alfanu a wuce a yi mata wankin ciki.
To ko akwai iya wani adadi ko yawan wankin ciki da za a iya yi wa mace a rayuwarta?
Gaskiya ba wani ƙayyadajjen adadi na iya yawan wankin cikin da za a yi wa mace. Kamar yadda na faɗa, ya danganta da idan tana buƙata ko kuma ba ta buƙata. Wata za ta yi ɓari komai da komai ya fita, ko an yi hoto za a ga cewa ba sauran abin da ya rage. So wannan kawai za a bata magungunan da ya dace.
To dai masu sauraro, su daga cikin muhimman labaran da muka kama kenan a cikin labaran namu na ranar yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumɗumin su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.